Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu kan dokar da dawo da amfani da tsohon taken ƙasar mai suna "Nigeria We Healthy", wadda aka daina amfani da Arise O Compatriot. Haka zalika za ku ji shugaban ƙungiyar lauyoyin Najeriya ya ce za su binciki lauyoyin ɓangare da ke jayayya da juna a rikicin masarautar Kano da ke arewacin ƙasar. Sannan kuma za ku ji tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya taya shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu cika shekara ɗaya akan mulki, yana mai neman 'yan ƙasar su goya ma gwamnatin jam'iyyar su ta APC baya. Har ila yau za ku ji wata babban kotun tarayya ta salimi shugaban Miyetti Allah Kautal Kore Alhaji Bello Bodejo daga tuhumar da gwamnatin tarayya ke masa na ta'addanci. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu kan dokar da dawo da amfani da tsohon taken ƙasar mai suna "Nigeria is Healthy", wadda aka daina amfani da Arise O Compatriot. Shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ne ya bayyana haka yayin zaman majalisar, wadda tuni aka yi amfani da shi lokacin da Tinubu ya yi taron majalisar na haɗin gwiwa jawabi a ranar Laraba. Shine na farko da majalisar ta rera taken tun bayan daina amfani da shi a shekara 46 da suka wuce. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce taken ya nuna bambancin al'adu da kuma wakilan kowane ɓangare tare da zummar taka rawa wajen kula da 'yan uwantaka. Yayin bikin cikar shekara ɗaya akan mulki da kuma murnan cikan shekara 25 da komawa mulkin dimokuraɗiyya, shugaban ya taya 'yan ƙasa murna kuma ya nemi 'yan majalisa da su ci gaba da aiki tare da don gina ƙasa da na gaba za su yi alfahari da ita. Dokar taken ƙasa ta 2024, wadda za ta baiwa 'yan Najeriya damar komawa amfani da tsohon taken ƙasar, a lokacin zaman da majalisar ta gudanar wadda shugaban Najeriya ya halatta, 'yan majalisar sun rera taken. Dokar ta tanadi cewa ma'aikatar yaɗa labaru ta Najeriya za ta tsara yadda za ta ringa taken na Najeriya, kuma za su yi naɗin sabon taken wadda za a ringa kunnawa. Za a wallafa tsohon taken Najeriya da aka naɗa a shafukan sada zumunta na gwamnati, kuma zai kasance cikin abubuwa da za a ringa koyar da ɗalibai a makarantu. A shekarar 1960 ne Najeriya ta amince da fara amfani da taken Najeriya lokacin da ta samu yancin kai, sai dai daga baya an daina amfani da shi a shekarar 1978 lokacin mulkin shugaban mulkin soji Olusegun Obasanjo. Shugaban ƙungiyar lauyoyin Najeriya ya ce za ta binciki lauyoyin ɓangarori da ke jayayya da juna a kan rikicin masarautar jihar Kano da ke arewacin Najeriya. Cikin wata sanarwa, Yakubu Mai Kyau ya kuma nemi hukumar kula da harkokin shari'a ta ƙasa NJC da bincike alkalan da za su ba da umarnin masu karo da juna kan rikicin masarautar. Tun da farko wata babban kotun tarayya ta nemi a dakata da sauke Sarki Aminu Ado Bayero ko sauya dokar masarautun Kano har sai ta kammala saurari korafi da aka kai mata. Daga baya kuma wata babban kotun Kano ta ba da umarnin kare Sarki Muhammad Sanusi na biyu, kuma ta yi gargaɗin kada a fitar da shi daga fadar sarauta. Bugu da kare, babban kotun jihar Kano ta sake ba da umarnin baiwa Aminu Ado Bayero kariya da kuma gargaɗi kada a fitar da shi daga gidan sarauta. Sanusi na biyu na zama a fadan sarki da ke gidan Rumfa, yayin da Aminu na zama a gidan sarki da ke Nasarawa. Ya ce abin da lauyoyin suka yi ya janyo kaskanci ga ayyukansu, kuma za a ɗauki tsawon lokaci kafin a manta da irin abin kunyar da suka janyo. Wannan abin takaici ne wadda kuma bai kamata ya faru ba tun farko, in ji shugaban NBA. Saboda haka NBA ta yi kira ga shugabannin kotuna da abin da ya shafe su ɗauki mataki gaggawa domin gano lauyoyin ɓangarorin biyu waɗanda suka aikata ba daidai ba, kuma su aikawa hukumar kula da harkokin shari'a ta ƙasa rahoto don ɗaukar mataki. Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya taya shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu murnar cika shekara ɗaya akan mulki, yana mai neman 'yan ƙasar da su goya wa gwamnatin jam'iyyar su APC baya don ta yi nasara wajen gina ƙasa. Cikin wata sanarwa da mai magana na yawun tsohon shugaban ƙasar ya wallafa a shafukansa na sada zumunta, Buhari ya kuma nemi 'yan Najeriya da su sakawa gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu albarka, su ƙarfafa haɗin kan 'yan ƙasa. Hakan nan Buhari ya yi wa gwamnatin Tinubu fatan gama mulki cikin nasara, in ji Garba Shehu. A ranar Laraba 29 ga watan Mayu Tinubu ke cika shekara ɗaya da shan rantsuwa kan mulki bayan ya yi nasarar lashe zaɓen shugaban ƙasa a watan Fabrairu na 2023 ƙarƙashin jam'iyyar APC. Muhammadu Buhari, shugaban ƙasa da ya fara cin zaɓe a APC, inda ya yi mulkin ƙasar daga shekarar 2015 zuwa 2023.
Wata babban kotun tarayya ta sallami shugaban Miyetti Allah Kautal Kore Alhaji Bello Bodejo daga tuhumar da gwamnatin tarayya ke masa na ta'addanci. Mai shari'a Inyang Owo a wani takaitaccen hukunci ya sallami Bodejo bayan lauyar gwamnati Aderoke Imana ta gabatar da buƙatar a janye tuhumar da ake masa. A zaman shari'ar da ake ci gaba da yi a ranar Laraba, Imana ta sanar da kotun cewa tana buƙatar za ta gabatar da baki. In ji rahoton Channel TV, lauyan ta ce buƙatar ta kasance ƙarƙashin sashi na 108 na dokar kula da shari'a ta laifuka da aka yi a 2015. Ta ce buƙatar tana da nasaba da ƙarfin iko babban lauyan tarayya na AGF da ya samu ƙarƙashin sashi na 174 na kundin tsarin mulki a shekarar 1999 wanda aka sabunta. Jaridar The Cable ta rawaito Imana ta kara da cewa babban lauyan gwamnatin tarayya ya umurce ta da janye tuhumar da ake wa wanda ake kara bisa dogaro da adalci na shari'a. Tawagar lauyoyin Bodejo ba su yi adawa da wannan buƙatar na ta Imana ba. A cikin hukuncin da ya yanke, mai shari'a Inyang Owo ya ce bayan duba wannan buƙatar, kotu ta ba da umarnin sakin wadda ake tuhuma. Wannan shine umarnin wannan kotu. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.